Correction, ko a ce market correction, yana nufin saukar farashin cryptocurrencies ko kuma kasuwar kanta, amma na ɗan lokaci a lokacin da ake cikin bull run ko kuma na ce uptrend. Sai term na bear trap. Bear trap yana nufin dabara ko kuma yaudara da kasuwa ke yi ko kuma sashin wasu isassun mutane a kasuwar crypto ke yi, wanda ke sanya mutane su yi tunanin kamar farashin kasuwar ko kuma wasu crypto za su ci gaba da faɗuwa ƙasa, amma kuma kwatsam sai farashin ya juya, ya tsinke, ya fara hawa cikin tsananin sauri. Da haka faɗawar da mutane za su yi a wannan tarkon shine bear trap. Bear market yana nufin farashin kasuwar cryptocurrency na dogon lokaci wanda mutane suke wanzuwa cikin fargaba da rashin tabbas lokacin da kasuwa ta juya downtrend. Gaskiya fahimtar bambanci tsakanin bear market da kuma market correction yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gasken gaske. Don haka, saboda haka za mu yi ƙoƙari mu zo da bidiyo na musamman akan iya wannan maudu'in. Matsalar shine kar a yaudare mu mu tunanin correction kasuwa take, amma a zo a ƙarshe kasuwar ta zagonye mana kuɗaɗe namu ba mu ankara ba. Mai tunanin correction ne, a shi ma an shiga bear market ba mu ankara ba. Sakamakon muna tunkara bear market ɗin a yanzu haka a nan gaban mu bayan kammala alt season. Da haka insha Allah za mu zo da bidiyon kafin lokacin. Tambayar ta wannan satin ita ce, wancan darasin mu mun yi shi ne akan crypto math. Shin